Assalamu alaikum mutanen Nijar da al'ummar mu duka ta cikin ƙasar Nijar. Ina kira zuwa gare mu duka. A wanga lokaci da ya tashi na siyasa, kingin mu kwanaki kaɗan a je zaɓe zagaye na biyu tsakanin 'yan takara guda biyu. To ina da kira, musamman kira zuwa ga matasa da 'yan Nijar duka, ga latizawansu da matansu da yaransu, su sa ga kansu mu ba ƙasar gwara ba ce. Mu Nijar ba ƙasar 'yan iska ba ce. Ita Nijar ba ƙasa ba ce wadda wancan daban zai iya tadda mana rikici tsakaninmu. Saboda yau inda muke Nijar mun yi nisa, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Al'adunmu sun zama ɗaya, komi namu ya zama guda. Kenan ina kira zuwa gare mu duka, musamman matasa, kan mu saki mu yarda. Kan mu saki mu yarda wani ɗan siyasa ko kuma wata harkar ƙabilar siyasa ko kuma wani menene siyasa ta haɗa juna tsakaninmu ko kuma ta sa tarzoma a cikinmu. Saboda kan mu manta da cewa mu mun zama guda. Nijar fa daɗinta kenan. Daɗinta tsakaninmu da gaba ɗaya babu bambanci ko ɗaya ko na minti ɗaya babu tsakaninmu. In kuka ɗauka ni buzu ne kuma ɗan Abalaka ne ni, asali na ɗan Abalaka ne ni, amma na girma cikin Hausa. Yadda nake jin ma daɗin rayuwa cikin Hausa, ban ma jin ta ma daɗi sosai da 'yan uwana na gida. Saboda mi? Saboda Hausa na girma cikin su, su ne ni, su ne su. Dan haka ina da kira sosai musamman ga 'yan ƙasarmu 'yan Nijar, surtout na matasa. Lokacin siyasa mu aje hankalinmu, mu aje hankalinmu. Siyasa ba hauka ba ce. Mu ba arna ba ne, mu ba 'yan iska ba ne. Mu aje hankalinmu mu yi siyasa ta hankali. Kan mu bari fa tsohon 'yan siyasa da wani can mai neman intérêt na kanshi, na rayuwar shi, na kanshi da kanshi, ya kai mu ga shege. Shege menene? Ka gaza ma huta zuwa aiki daga wurin gidanka. Abin da kuma bata kamata ya faru ba tsakanin mu Nijar. Lokacin zaɓe in ya zo, Allah ka ba mai rabo sa'a. Wanda Allah ya ba mu shine namu, sai mu mishi du'a'i yadda Annabi ya ce in mutum ya shiga gaba jagora du'a'i ake mishi ta alheri. To muna kira, muna kira, muna kira ga matasa, ga 'yan Nijar duka, in Allah ya sa zaɓe ya zo ya ƙare lahiya, sai mu aje hankalinmu, mu yi ma shugabanninmu addu'a ta alheri. In Bazoum ne Allah ya ba mu, to Allah Ubangiji ya sa Bazoum shine ya zama mana alheri a cikin ƙasar nan. Amma Mamman Usman ne shi ma Allah ya sa alheri ne, kuma a musu biyayya. Duk wanda Allah ya sa gaba sai mu kaya mu mishi biyayya. Kan mu zama 'yan gani kashe ni na siyasa. Dan na ga alamun yanzu Nijar cikin halin da ake ciki ana so a kai mu ga irin waccan siyasa ta gwara. Saboda mutum ɗaya ko kuma ɗan ƙabilu ɗaya ko kuma ba ƙabila ba, ko ina so in ce ɗan mutum biyu ko ɗan mutum ɗaya, saboda intérêt shi mu ɓata ƙasarmu. Don ka haza wassalam, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri kuma Allah Ubangiji ya kama mana.